Boum la famille, karo na farko da na kashe Mai Dalili. Karo na farko da na kashe Mai Dalili tun bayan da aka yi kudeta. Abin da yasa na kashe Mai Dalili yau shine saboda na ga yanzu ba magana ta ake ta gwagwarmaya ba. Ya ma sauka da bisa ga layi. Da injin yana magana ne akan Bazoum, Bazoum, Bazoum. Yanzu bidiyon shi na saurara, magana ce ke ta privé in su CNSP, su wane ne, su wane ne da ke iko. Magana ce ke ta vie in su privé. To kaga in dai an hita magana ta ƙasa, an hita magana Bazoum, an koma magana ta vie privée in mutane, to ina ga an kauce layi. A daidai wannan gaba, la famille, ku gaya ma Mai Dalili cewa duk saƙar da zashi a shirye muke mu walwale ta, kuma mu masu iya walwale ta ne, kuma muna cikin walwale ta, kuma za mu walwale ta bi iznillahi ta'ala. Duk abin da kake ƙoƙari ka cusawa matasanmu, mu ne matasa za mu yi mu walwale kuma mu gaya musu cewa ainihin abin da ke faɗa ba haka yake ba. Tambaya nake da guda uku zuwa guda huɗu gare ka. Abin da kake nan kana yanzu, kafin in yi magana akan ka, zan yi magana ko in ce zan yi maganuka, zan yi bidiyo ka bisa gare ka bila adadin. Wannan bidiyo shine na farko, saboda shi zan fara ne da tambaya. Abin da nake son ce nan, abubuwan da ke nan kana yi, tambayar da nake da kuma na san da yawa za su san su. Shin abubuwan da ke nan kana yi yanzu bisa ga réseaux sociaux, kanka ne kake wa, ko kuma ƙasa ce kake wa, ko kuma farar hula ce kake wa, ko kuma a Bazoum ne kake wa? Idan ka bani amsa, ko kuma idan matasa kuka yi magana a comment section, to zan hito in yi video, kuma zan hito in yi magana akan shi. Zan yi magana akan Mai Dalili, zan yi magana akan Bazoum, zan yi magana akan Tchiani, zan yi magana akan duka, ya sunan shi, zan yi magana akan Modi, zan yi magana akan kai duka dai wanda ka sani, Biro ne, wane ne, duka zan yi magana akan su. Amma ina so ya hito ya bayani. Zan yi wa mutane dalla dalla. In dai Niger in ce, duk abin da kake takama a Niger, matasa su ne Niger. Duk abin da ke takama, al'umma su ne Niger. Duk abin da ke takama, farar hula su ne Niger. Saboda haka nan mu kwanciyar hankali ya hiye muna komi. Saboda haka la famille, wannan video a yi Mai Dalili sako shine na farko. Ban yi magana ba, kuma zan yi magana. Na san yana ganin video kana. Yadda yake tunani zai tura sako ya je shiga lungu da sako, hakan ne video kan mu matasa muka shi ma yake shiga lungu da sako. A gaya mai mu mun yi nan yawa, kuma kan mage ya riga ya waye. Wani tura, tura, menene ake cewa, ungulu kan tururuwa, ba za a yi mana shi ba yanzu, ya riga ya kare. Mun riga mun fahimci ina ne duniya ta sa gaba. Saboda haka nan babu wani wanda zai hito ya ci gaba da yi mana wani hayya hayya mu saurare shi. Magana ce ake ta ƙasa, magana ce ta kishin ƙasa, magana ce ta ci gaban ƙasa, magana ce ake ta ya za a yi ƙasa ta ci gaba. Point. Duk abin da za ka yi na shiga rayuwar mutane privé, ba ma tare da kai, ba ma tare da duk wanda zai hito ya yi wasu waɗannan abubuwa makamantan wayannan. Ban yi magana ba, zan yi magana. Saboda haka la famille, mu haɗu a karo na gaba idan ya ba mu amsa. Star Boy daga Germany, ni ne naku na matasa na gidan gaba. Star Boy.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah, ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, barkanku da wannan lokaci. Iya abun da na ɗan samu na rarumo game da hirar da an kai da minista na infrastructure Salisu Muhammad Salisu, zan ɗan yi ƙoƙari in tarjama muku a Hausa. Abun da aka fara da shi shine an sako waɗansu wani bidiyo wanda minista ya tai waɗansu ziyara, waɗansu ayyuka da aka yi, waɗansu a Kukoki, waɗansu a Agadas, waɗanda ayyukansu an riga an ƙare su. A can da wannan duk na Kukoki da hanyar babu ta, to amma yinta a yanzu ya sa mutane za su samu sauƙi wajen ganin sun kai kusa ga tafkin da a wajensu. Bayan wannan, 'yan jarida sun yi ma minista tambayoyi a inda ya yi ƙoƙarin faɗin abubuwan da aka ce ma d'une manière générale, ya faɗi su gaba ɗaya, waɗansu abubuwa kenan a zama guda, kamar ayyukan da aka yi da waɗanda aka nan suke projet ne, waɗanda ake shiryawa, waɗanda za a yi a gaba. A cikin wannan tattaunawar, minista ya yi ƙoƙarin ba da amsoshi ƙwarai da gaske waɗanda suke kama kan mutum kuma suke tabbatar da cewa lalle A sa mutumin da ya san abubuwan da yake yi a wurin da ya kamata, shi zai sa ƙasar nan tamu ta ci gaba. Bayan wannan wuri na Kukoki da hanya wadda za ta hito daga Yamai zuwa Dogon Dutse, da hanyar da aka gyara, wannan hanya wadda ta tashi Dogon Dutse Yamai, wadda a can da an yi ta a ƙaramar hanya ne wadda kabarinta bai wuce santimetar 3 ba. Ganin yadda motoci manya suke ɗaukar wannan hanya da aka yi ta, tunda a can da aka yi ta an yi ta ne bi kush, kamar yadda minista ya faɗi, ba a tsammanin traffic ya koma a wannan waje, to kuma sai traffic ɗin ya koma a wannan waje. Kenan ɗaukar hanyar da manya-manyan motoci masu nauyi sai koma a wannan waje. Sai suka yi nazarin, to me yasa ba za su gyara ta tun yanzu kafin ta lalace gaba ɗaya? Aka maida ta aka yi ta a robe wanda yake zuwa wajen santimeta 5, bayan waɗannan kushi guda biyu kuma waɗanda ake yi kayan daga kushi da ya ba da kushi guda biyu da wannan wanda an ka zuba wajen 5 centimeter na robe. Kaga an ingantar da hanyar. Sai zancen da minista ya yi na me na hanya, wannan pont wanda tun shekara kusan 40 da wani abu da aka yi shi wanda ya tarwatse, wanda kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa aka yi shi aka ƙare shi, ne pont ɗin Sorai, wanda da aka ƙare shi an ƙara mai girma wajen kashi biyu da wani abu ma, aka ƙara mai tsawo. To waɗannan ayyuka an yi su an kai, sai kuma ayyukan da ake nan ana yi, Tera Fariye, wanda ya sa waɗannan hanyoyin inda mutane suke ce ma Bag Fariye kenan. Su ma ana nan ana yi, kuma an tahi nesa wajen ganin waɗannan ayyukan sun ƙare. Sai wannan hanyar ta Zinder Agadas wadda a kanta suka ƙara ma wajen kilomita 60, wanda zai tashi daga Agadas zuwa Tigidit. Kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda kamar yadda ake cewa ita gwamnati c'est une continuité, c'est une continuité. Gwamnati wanga ya iske inda wanga ya tsaya ne wanga ya ci gaba. To sai dai abun da a bambancin na yanzu shine ingantar da aikin. Bayan ingantar da shi da ƙara yin hanyoyi a ko'ina. Akwai waccan hanya wadda ita ma ta yi kusan ƙarewa wadda aka ɗauke ta daga Dogon Dutse zuwa Kurdula. Waɗanda 'yan arewa sun san ina ake ce ma Kurdula, Kurdula cikin Najeriya ne. Wadda wannan hanyar ya faɗi muhimmancin cewa za ta haɗa ƙasashen guda biyu wajen harkar kasuwanci da sauransu. To an yi zancen hanya kuma wadda ita ce Trans-Saharian Niger Algeria, wadda a lokacin da yake magana ya ce a yanzu an kai kashi 92 ma daga nan Niger. Amma 'yan Alger sun tabbatar da cewa su ma shekara mai zauwa 2025 suke tsammanin za su ƙare ta. To kaga abun da an kai 90 daga nan Niger, takan yi wata guda, wata biyu, komi da komi ya ƙare. Ɗan tsaikon da an ka samu shine wannan bitumen ɗin wanda ake haɗawa da shi a yi kwalta, a yi guduron. To amma ya ce da suka samu wannan tsaikon sai suka tsaya suka yi lissafi, shin su ɗauke shi daga Lome da ɗauka shi daga Lome da ɗauko shi daga Algeria, wanne ne ya yi sauƙi? Kowa sani ɗauko shi daga Algeria zai yi sauƙi. Shine suka bi hanyar su ɗauko shi daga Algeria su kawo shi saboda a samu a ƙare wannan hanya wadda take hita daga Agadas zuwa Algeria. Minista ya ci gaba da ba da waɗansu jawabai a inda ya yi magana akan wannan wurin na Gunte na Akatako, wanda wuri ne sai da suka koma tun tushe suka binciko tun shekara 1950 da wani abu. Suka ɗauko shi suna aza shekara 10 zuwa 10 har zuwa shekarar 2024. Da nan wannan binciken ya tabbatar musu da cewa mutane da dama ma sun yi ginoni ne akan wurin da wurare ne waɗanda ruwa suke biya. A wannan wurin an yi aikin wanda sai da an ka kwashe wajen metir cube 30,000 na dauɗa. To ba nan ba abun yake da baƙin ciki. Sai al'ummar mu wani bi da ana gyara tana ɓatawa. Ɗan jarida Yaro ya yi mai tambaya a inda ya tambaye shi, shin wai ko Yaro ne ko Bari, na ɗan manta daga cikin waɗannan abun da ɗan tumanye min kenan. Me yasa yanzu ana nan ana yin caniveau waɗanda ake nan ana yi wurin da ruwa suke gudana a cikin birnin Yamai ana yi, amma kuma kafin a ƙare wani waje ko kuma an ƙare wannan, amma mutane suna nan suna mai da wurin kuma kamar wurin zub da shara. Minista ya yi magana ya ce abu ne wanda yake da buƙatar wayar da kai. Dole sai an waye ma mutane kai, sannan bayan waye kai kuma sai a aza doka.
Dan ba zai taɓa yiwuwa ba gwamnati tana gyarawa saboda al'umma ko don kare al'umma daga cizon sauro da sauransu, amma waɗansu su zo babu ruwansu, duk abin da ya biyo musu ta kai su suke yi suna ɓatawa. Irin waɗannan mutane su ake ce ma ɓata gari. Bayan wannan zancen, an yi zance da minista game da wai tsanantawa. Nan ne na gaida ɗan jarida Abdullahi Chamago, inda yake tsanantawa, yake cewa a bara ma a nan mun yi magana irin waɗannan ayyukan, sauran irin na bara su ne suka dawo. Ya sake tsaurara wannan tambaya saboda yana son minista ya daddage ya ba mutane hujjoji waɗanda suke kama hankali don a san menene ya sa wannan abun aikin yake cikin tsaiko. Dan nan, Allahu Akbar, da yake ministan ya san abun da yake yi, sai ya ɗauko ta yadda idan an ce za a yi hanya, yadda su kan kansu waɗanda aka ba za a tsaya a yi da a yi bincike ta yaya za a yi wannan hanyar. Waɗanne ne wanda za a ba hanyar, za a yi appel d'offre ne, mutane su zo su aje, a yi bincike wane ne ya inganta a ɗauka a bashi. Shi ma wannan yana da buƙatar ya zo ya samu hili wurin da zai gani kariyar kenan, kamar da ake faɗi da Faranshi. Amma da Hausa, wuraren da za a zo ana ɗauko tsakuwa, da wuraren da za a ɗauko ruwa in akwai su a kusa, da wuraren da za a ɗauko yashi mai wannan abu mai kama da gwam wanda yake kamewa a jikin shi. Duka wannan abubuwa ne waɗanda suke ɗaukar lokaci, wajen shekara 2 ma wani aiki in ya zamanto babban aiki ne kayan a samu a daidaita. Sannan minista ya ƙara da cewa to bayan an ba su wannan wurin sun tai sun samu, akwai wata phase wadda ake ce ma hanyar da za su yi wadda mutane za su riƙa biya kahin a yi wannan sabuwar hanya, ita ake ce ma deviation. Ya ce to kuma deviation ɗin suna cikin ta, sun kusan ƙare ta. Almuhimmu dai abin da ya kamata mu fahimta da matakai waɗanda ya kamata a ɗauka da hanyoyin da ake yi Tilibe Yamai Hilinge, da waɗanda ake nan ga yi un peu partout ko ina a cikin Yamai, da waɗanda ake yi a nan ma cikin ƙasa, irin ayyukan da ake yi kamar a Damagaram, wannan babban wanda yake hanyar ruwa da ake yi mai hitowa tun daga cikin garin Liman ta biyo ta zuwa wajen wannan pont mai biya saman tasha, saman hanyar tasha Agadas zuwa waje, da wannan aikin wanda ake nan ana yi, wanda a yanzu mu ma muna ta ƙoƙarin ganin an ida shi, saboda an ida an shigo gari wanda ya hito daga Park har zuwa Rond-Point, amma dai akwai sauran lampadaire da sauran pavé waɗanda ba a sa ba, da irin aikin da ake yi Maraɗi da wajen Madarunfa da waɗansu tahuka waɗanda ma ake nan ana gyara. Duka abubuwa ne waɗanda minista ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin ya kawo bayanai bayanai masu gamsarwa. To amma an yi mai wata tambaya, wadda wannan tambaya an yi ma ministan harkokin zirga-zirga ita game da dokoki waɗanda aka ɗauka game da waɗannan mutane direbobi waɗanda sai sun yi ƙoƙari sun sha sun shayu sannan su ɗauki mutane. Duka wannan abun gwamnati ta sa hukumomi waɗanda ya kamata su kula da irin waɗannan abubuwa, saboda lura da cewa accident har ya kai wurin da ake samun mutane waɗanda suka mutu fiye da mutum 1000 a shekara guda a cikin ƙasar nan. Da haka waɗannan abubuwa ne waɗanda ministrorin guda biyu, da na infrastructure da wanda yake kula da harkar zirga-zirga da harkokin zirga-zirgar jiragen sama, aka tsaya aka natsu aka yi wannan bincike. Almuhim, kafin in ƙare, abun da nake so in faɗa a nan shine lalle ana yi muna aiki. Idan ana muna aiki, mu kuma al'umma menene wanda ya kamata mu kawo wanda zai sa waɗannan ayyukan da ake yi su zamanto sun jima sun yi ƙarko? Saboda wancan pont ɗin da aka yi na Sorai, sai da aka ba da garantie ta wajen shekara 10 ina gani, ko wajen shekara 10 in ban manta ba, kuma da wajen durée de vie na shekara 100. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.